Gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban ƙasar Argentina Javier Milei ya rattaba hannu kan sabbin matakan farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Sojojin Isra'ila sun ce sun gano wani ginin ƙarƙashin ƙasa a Gaza da suke da yaƙinin sansanin shugabannin Hamas ne. A Najeriya, masana na ci gaba da tsokaci kan matsin lambar da shugaban babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ke fuskanta saboda rashin hukunta tsohon gwamnan jihar Rivers kan zargin yi wa jam'iyyar zagon ƙasa.
Duk manyan laifuka ne wanda inda jam'iyya ce wacce take jam'iyya ta hakika mai da'ar jam'iyya cikin gida, gaskiya da tuni an hukunta shi Wike ɗin.
A jamhuriyar Nijar, sanarwar gwamnatin ta sake buɗe makarantun boko a yankin Tilaberi ta jefa fargaba a zukatan malamai da iyaye.
Mun jinjina mai sosai, to amma ba nan gizo ke saka ba. Matakan tsaron nan shi wai lilla lilla an tabbatar da hare-haren nan an bar kai su cikin wannan wurare koko? Wannan aya tambaya ce.
To muna kuma tahe da rahoto kan karar da kotun kolin Najeriya za ta fara sauraro a yau, wadda gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar ta NNPP suka shigar a gabanta. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabir Runka. Shugaban ƙasar Argentina Javier Milei ya rattaba hannu kan sabbin dokokin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. A cikin wani jawabi nasa da aka watsa a gidan rediyo da talabijin, ya ba da bayanan matakai 300 da ya kira matakin farko na sake gina ƙasar.
They include privatizing state companies and deregulating mining and other.
Wakiliyar BBC ta ce matakan sun hada da cefanar da kamfanonin gwamnati tare da sauya fasalin ka'idojin haƙo ma'adanai da sauran masana'antu. Sojojin Isra'ila sun ce sun gano wani ginin ƙarƙashin ƙasa a Gaza wanda ke da matakalar bene da lifta da suke da yaƙinin sansanin shugabannin Hamas ne.
An Israeli army spokesman said the tunnel network branched out from.
Wakilin BBC ya ce mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ilar ya ce sansanin na da alaƙa da kadarorin da aka yi wa rajista da sunan shugaban Hamas Yahya Sinwar da kuma wasu manyan jami'an Hamas. Yaƙi dai ya ƙara rincaɓewa a zirin Gaza daga jiya Laraba. A yankin Khan Yunus ma ana gwabza ƙazamin faɗa, inda Hamas ta ce ta kashe gwamman sojojin Isra'ila. Sai dai ba a iya tantance sahihancin wannan ikirari nata ba. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake daga kaɗa ƙuri'un tsagaita wuta a Gaza yayin da jami'an diflomasiya ke fafutukar amincewa da yaren da za a rubuta daftarin da shi. Tun ranar Litinin ne aka shirya kaɗa ƙuri'a, sai dai an sha jinkirta hakan. An tashi teburin tattauna a birnin Alkahira tsakanin Hamas da masu shiga tsakani ba tare da an cimma matsaya ba, bayan da Hamas ɗin ta kafe cewa wannan karan ba za ta amince da musayar fursunoni ba. Ma'aikatar lafiyar Hamas ta ce mutane 20,000 ne aka kashe a Gaza tun farkon soma rikicin. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. A yau ne rana ta biyu da za a ci gaba da kaɗa ƙuri'a a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Hakan ya faru ne bayan da aka samu jinkirin fara zaɓen da rashin buɗe wasu rumfunan zaɓe a wasu sassan ƙasar a jiya Laraba. Congo na gudanar da zaɓen 'yan majalisa ne da kuma shugaban ƙasa. Da yawa daga cikin 'yan takarar shugabancin ƙasar sun yi kira da a soke zaɓen, inda suka zargi an tafka kurakuran da suka haifar da tarzoma. Shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro ya yi maraba da matakin Amurka na sakin wani shahararren ɗan kasuwa ɗan ƙasar Colombia Alex Saab. An tsare Mr. Saab bayan da aka zarge shi da laifin ƙoƙarin halasta kuɗin haram. Yanzu haka dai ya isa birnin Caracas a wani ɓangare na yarjejeniyar musayar fursunoni. Ƙasar Venezuela dai ta jima tana neman a saki Mr. Saab, wanda babban abokin hulɗar shugaba Maduro ne.
There are currently at least 10 US citizens in prison in Venezuela, including two former.
Wakilin BBC ya ce akwai akalla 'yan Amurka 10 da ke tsare a gidan yari a Venezuela, da suka hada da tsoffin dakarun soji na musamman na Amurka da suka yi ƙoƙarin hamɓarar da shugaba Maduro a shekarar 2019. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake kunshe da su. Dubban jama'a sun kwarara a titunan babban birnin Argentina, Buenos Aires, a wata babbar zanga-zanga ta farko ta nuna ƙin amincewa da tsare-tsare da manufofi na tattalin arziki na sabuwar gwamnatin ƙasar.
Shugaba Javier Milei ya bayyana sabbin matakan tsuke bakin aljihu da suka hada da rage kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa da kuma zabtare darajar kuɗin ƙasar. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Bisa ga dukkan alamu, a ce an fara shata layi tsakanin sabon shugaban ƙasar ta Argentina mai ra'ayin siyasa da mulki na sakin mara da gwamnati ke rage tsoma bakinta da kuma nuna iko akan harkokin tattalin arziki da mulki da kuma rayuwar jama'a, mako 2 kacal da hawan shugaban. Wannan kuwa ya biyo bayan kamun ludayin shugaba Javier Milei ne, inda ya gabatar da jawabi ga ƙasa ta rediyo da talabijin, jawabin da ke bayyana wasu daga cikin matakai 300 da ke fayyace tsauraran matakai da ya ce matakin farko ne na hawa turbar sake gina ƙasar.
El objetivo es comenzar el camino de reconstrucción de nuestro país.
Ya ce, burin shine bin hanyar sake gina ƙasarmu, dawo da 'yanci ga ɗaiɗaikun jama'a da kuma fara tarwatsa tarin dokokin da suka hana tattalin arzikin ƙasarmu ci gaba.
Y detenido el crecimiento económico en nuestro país.
Matakan dai sun hada da sayar da kamfanonin gwamnati da sakarwa masana'antun ma'adanai da sauransu mara. Haka kuma shugaban ya ce zai soke dokar da take takaita hayar gidaje. Ya yi bayani akan nasarar da yake fatan matakan za su haifar da cewa hanya ce da za ta kai ga sake gina ƙasar. Ƙungiyoyin da ke wakiltar marasa aikin yi ne da suka shirya zanga-zangar. An kuma baza 'yan sanda domin hana masu zanga-zangar rufe tituna. A makon da ya gabata ne gwamnatin sabon shugaban ta zabtare darajar kuɗin ƙasar da sama da kashi 50 cikin 100 akan dala Amurka.
Rahoton da Annur Muhammad Annur kenan ya haɗa mana. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda rahotanni ke cewa shugaban babbar jam'iyyar hamayya ta Najeriya, wato PDP, Ambasada Iliya Damagum, na fuskantar gagarumin matsin lamba daga wasu manyan jam'iyyar don hukunta tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan babban birnin ƙasar Abuja Nyesom Wike kan zargin yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Shi dai Wike, wanda har yanzu bai sanar da sauya sheka daga jam'iyyar ba, ya nuna goyon bayansa ne ga shugaba Tinubu na APC a fili a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata. Amma ya karɓi mukamin minista a gwamnatinsa, kana daga bisani ya ci gaba da yin abubuwan da wasu ke kallo a matsayin cin dunduniyar jam'iyyar. A baya-bayan nan ne wasu 'yan majalisar dokoki 27 na jihar Rivers ɗin makusantansa suka fice daga PDP zuwa APC. Wani abu da wasu ke kallo a matsayin sharar fage ga shi ma Wiken. Ga rahoton Imam Sale.
Bayanan da na samu dai na nuna cewa wasu gaggan jam'iyyar ta PDP, ciki har da 'yan kwamitin gudanarwarta, sun nuna rashin jin daɗinsu akan jinkirin da ake samu wajen ɗaukar mataki akan Nyesom Wike, mutumin da ake ganin ya zame wa jam'iyyar ƙadangaren bakin tulu. A barka ka ɓata ruwa, garin kar ka a fasa tulu. Kiraye-kirayen sun ƙara ƙamari ne bayan ganawar da shugaba Tinubu ya yi da Wiken da magajinsa, da zimmar warware rikicin siyasar da ya ɓarke a tsakaninsu a jihar Rivers, duk da cewa shi ɗan APC ne su kuma 'yan PDP. Malam Ibrahim Abdullahi shi ne mataimakin kakakin jam'iyyar ta PDP a Najeriya. Ya kuma tabbatar min da irin waɗannan gunaguni da ake samu.
Magana ba ƙarya ba ce, da ba a kawo yanzu ba da koken da 'yan jam'iyyar PDP har da wasu mu da ke kwamitin gudanarwa ke yi na cewa Wike na buƙatan a durƙusar da shi ko kuma a hora shi in dai ɗan jam'iyya ne. Amma ambasada Damagun yana kallon illan da hakan ke iya haifarwa a inda aka hito. Amma ka sani yanzu ma inda muke, shi karan kanshi abin ya kai mishi gaya, ya kai da damuwa sosai na ganin cewa abubuwan da yake gudun a cimma na koran Wike da wasu mutane da ake ganin sun yi ma ko kuma suna kan yi ma jam'iyya zagon ƙasa, yanzu shi kanshi abin ya ishe shi. Uzurin da yake yi ma Wike, uzurin ya kai bango.
To ko yaya masana ke kallon wannan batu? Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin harkokin siyasa ne a Najeriya.
Wike yana ɗaya daga cikin wa'anda suka ci gajiyar ita jam'iyyar PDP tun daga chairman na ƙaramar hukuma ya tafi har ya zama ƙaramin minista na ilimi, ya dawo ya zama gwamna. Ita jam'iyyar ta mishi riga, ta mishi wando, duk komai da take yi. To inda wani ne, ko dai ya zauna a cikin jam'iyyar ko idan duk bai gamsu da wannan ba to ya fita. Har kuma yake dukan ƙirjin cewa ba a isa a hukunta shi ba. Duk manyan laifuka ne wanda inda jam'iyya ce wacce take jam'iyya ta hakika mai ɗa'ar jam'iyyar cikin gida, gaskiya da tuni an hukunta shi Wike ɗin.
To sai dai a cewar mataimakin kakakin jam'iyyar ta PDP Malam Ibrahim Abdullahi, wasu daga cikin waɗanda ke da alhakin ɗaukar mataki a kan batun ba sa goyon bayan ɗaukar mataki a yanzu.
Shi kwamitin na gudanarwa tana nan tana zauren sulhu na tunanin yadda za a iya cimma wannan matsayan in shi ne ake ganin ya fi zama maslaha. Akwai wayanda ba su yarda da a yi haka ba. Suna ganin a ɗan ƙara tabbatar da imaninsa inda gaske manufan shi shine cuta ma jam'iyya, to su ma sai su yarda, amma a yanzu suna ganin har wa yau ba a kai gaban da ya kamata a sallame shi ba.
To kowane mataki ne jagororin na PDP ke nufi? Tambayar kenan da wa Farfesa Kamilu Sani Fagge.
To a gaskiya ni ban yi zaton akwai matakin da zai ɗauka kuma fiye da wannan ba. Ƙarara ya fito yake yi kuma yake ƙalubalanta ita jam'iyyar kan in ta isa ta ɗauki mataki a kansa. Sannan kuma duba inda ya fito yana waƙar goyon bayan shugaban ƙasa.
Jam'iyyar PDP dai ita ce babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya. Sai dai masana na ganin irin waɗannan rikice-rikice da take fama da su na iya haifar mata da babbar barazana. To sai dai wasu jagororinta na ganin cewa ba wannan ne farau ba, don haka yanzu ma za ta farfaɗo. Imam Saleh, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To daga dambarwar siyasa sai na kotu a Najeriya, inda nan gaba a yau ne ake sa ran kotun kolin ƙasar za ta fara sauraron ɗaukaka ƙarar da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar sa ta NNPP suka shigar a gabanta. Gwamnan na jam'iyyar NNPP na ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ya tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ta soke nasararsa, tare da bayyana Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar. Daga Kano ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Wannan ne karin farko da kotun za ta fara zama bayan da ɓangaren NNPP suka garzaya gabanta, inda za a fara jin bahasi game da hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar da ya ce gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne lokacin da ya tsaya takarar gwamna. Barista Bashir Muhammad Tudun Wuzirci na daga cikin lauyoyin NNPP, ya ce za su bayyana a gaban kotun yau.
Dukkanin abin da ya kamata mu gabatar mun gabatar a gaban kotun. Da yardar Allah kotun za ta tabbatar da mandate, wato zaɓen da mutanen Kano suka yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Bangaren jam'iyyar APC ma sun tabbatar da cewa za su hallara a kotun. Barista Abdullahi Adamu Fagge na daga cikin jerin lauyoyin APC.
Dukan ɓangarorin biyu kowa zai yi bayani ne na cewa kotun ƙasa, musamman su wanda suka ɗaukaka ƙara, za su yi bayanin cewa kotun ƙasa ta yi kuskure, ba ta yi daidai ba dangane da hukuncin da ta yi. Daga ɓangaren mu kuma, mu da aka ɗaukaka ƙara akan hukuncin da ya mana daɗi, za mu yi bayanai mu nuna cewa hukuncin nan an yi shi daidai, kotun ɗaukaka ƙara ta yi daidai, hukuncin ta daidai ne. Mu ma mu zo da hujjoji gamsassu na shari'a.
Masu ruwa da tsaki a jam'iyyun NNPP da APC dai suna ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu da kuma fatan alheri. Hisham Habib ɗan jam'iyyar NNPP ne.
Fatanmu shine ita wannan kotu shi da Allah tunda ta koli ce ta duba irin wahalar da jama'ar jihar Kano suka sha, sama da mutum miliyan 1 suka fito suka kada ƙuri'unsu, ta yi watsi da wancan tsari da aka zo da shi wanda yake abu ne wanda ake ganin mutane mafi rinjayen masana shari'a ma sun fahimci ba shi da tasiri. Muna fatan nasara ga ita wannan gwamnati da aka riga aka rantsar, wadda ta jama'a ce kuma take musu ayyuka.
A nasu ɓangaren jam'iyyar APC ma sun ce suna cike da ƙwarin gwiwa game da shari'ar. Ga ra'ayin Aminu Mai Dawa Fage.
To muna ta fatan Allah ya tabbatar da nasara, mu kuma dama muna ta addu'a, kuma bayan Allah suna ta addu'a. Saboda haka muna nan kuma muna da yaƙini in Allah yarda, yaƙini da muke da shi na addu'o'in da muka yi da kowane ɓangare ma yana addu'a, amma mun fi son Allah ya tabbatar mana. Kuma sannan muna roƙon al'ummar jihar Kano da su yi haƙuri, duk ɓangaren da ya samu nasara a zauna lafiya, a ciyar da jiha gaba, don kowa ya zauna jihar zai yi wa ba mutum ba. Allah ya zaba mana abin da ya fi alheri a jihar Kano.
NNPP da APC dai sun rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a gaban rundunar 'yan sandan jihar Kano, inda kowane ɓangare ya amince cewa zai martaba sakamakon kotun duk yadda ya kasance. Bugu da ƙari, 'yan sandan Kanan sun buƙaci iyaye da su gargaɗi 'ya'yansu da kada a haɗa kai da ɓata gari a tayar da zaune tsaye a wannan lokaci da kotun kolin za ta fara sauraron ɗaukaka ƙarar har kuma zuwa lokacin da za a kammala shari'ar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To ƙungiyar ƙwadagon Najeriya ta NLC ta ce za ta gudanar da gagarumar zanga-zanga idan har gwamnatin ƙasar ba ta magance matsalar ƙarancin takardun kuɗi a hannun jama'a ba.
An shiga wani matsayi ko kuma Kunci ko kuma wahala bisa ƙara kuɗin mai ɗin nan da aka yi. So ɗan taro sisin da kuma ka je ka wahala ka samo shi, to ka tunkari bankin ka inda ka aje kuɗin ka ce maka babu shi. To muka ce zanga-zanga din ma ai wannan garamin abu ne.
To sai ku biyo mu shirin hantsi don jin cikakken rahoton. Yanzu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'a ta Kabirin ce ke gabatar maku da shirin sahi daga nan sashen Hausa na BBC. To za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da ɗumi su, za ku iya zuwa ku kalli bidiyon daga bakin mai ita tare da Nadiya ta manyan mata. Akwai kuma labarin da ke cewa mun kuma sanya muku labarin da ke cewa su wane ne 'yan Houthi kuma me yasa suke kai hari kan jiragen ruwa. To yanzu kuma shirin zai ci gaba. A jamhuriyar Nijar, sanarwar gwamnati ta sake buɗe makarantun boko a yankin Tilaberi ta jefa fargaba a zukatan malamai da iyaye, duba da hare-haren da ake ci gaba da samu a yankin. Ita dai gwamnati ta ba da sanarwar buɗe makarantun kusan guda 200 da aka rufe sakamakon matsalar tsaro. Sai dai ƙungiyoyin malaman makarantu da kuma na kare haƙƙin ɗan adam na jan hankalin gwamnatin sojin kan ta ɗauki matakin kare rayukan malamai da ɗalibai. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Matakin na sake a buɗe makarantu na neman barin baya da ƙura, kasancewa 'yan bindiga na ci gaba da yin barazana ga makarantun tare da kawo masu hari da ƙona su da ma sace malaman, kamar yadda ta kasance a wannan mako a wani ƙauye na Tilaberi. Lamarin dai ya tada hankalin ƙungiyoyin malaman makaranta irin su SNEP, wacce ta bakin sakataranta na ƙasa Sherif Isufu ta koka kamar haka.
Yanzu mu mun yi kira, mun ci abin da kukan mu ba buɗe makaranta. To iya zamina akwai matsalolin tsaro, to gwamnati ya kamata ya ɗauki matakai da ya dace saboda ya kare malaman makarantu da ɗalibansu. To saboda mu mun samu matsaloli sosai. Watan da ya shuɗe cikin garin Makalondi kenan, an zo kai tsaye aka ɗauke malaman makarantu mutum biyu a lokacin da suke bayar da ilimi cikin makarantunsu. Bayan haka ga goben shi aka dawo kuma aka toye makarantar gaba ɗaya. Wa'annan bayan Allah biyu da aka ɗauka har yanzu ba mu da labari su. Kuma duk cikin yankin nan na Tilaberi a garin Tore, bayan an buɗe makarantu an zo kuma har yau an ɗauke malaman makarantu biyu, daraktan makaranta firamare da kuma daraktan na makarantar sakandare.
Ita ma a nata ɓangare ƙungiyar malaman makarantar ta Sinan, ta bakin nata sakataren Malam Lawal Isufu, cewa suna hango barazana mai yawa.
Muna ganin akwai barazana har yanzu da yawa bata ƙare ba. Kenan dole ne sai sojawanmu da gwamnati sun ƙara ɗaukan matakai domin kare lakwalkin, domin kare 'yan makarantai. Irin wanga ɗauke-ɗauke da irin wannan barazanar da ake kawo malakunoni yana ɓata tafiyar da aiki. Domin haka ya kamata a ƙara ƙarfafa tsaro, a ƙara buɗe idanu, a ƙara ɗauka matakai duk wanda ya kamata a ɗauka domin a ba malaman makaranta da 'yan makaranta damar su yi aikinsu a cikin waɗannan wurare.
Masu fafutukar kare martabar ilimi su ma sun soma nuna damuwa kan buɗe makarantun tare da kiran gwamnati ta ƙarfafa tsaro a yankin da bayar da kariya ga makarantun, kamar yadda Ahmadu Rufai Lawal Salau na ƙungiyar Kowa da ke cewa.
Mun yaba da kuzarin shi wannan darakta na ilimi na jiha Tilaberi. Mun jinjina mai sosai, to amma ba nan gizo ke saka ba. Matakan tsaron nan shi wai lilla lilla an tabbatar da hare-haren nan an bar kai su cikin wannan wurare koko wannan aya tambaya ce.
Hukumomin mulkin sojin ƙasar dai sun ba da umarni na sake buɗe makarantun boko kusan 200 a yankin Tilaberi mai fama da matsalar tsaro, inda a cikin jawabinsa da ya zuwa ga 'yan ƙasa, shugaban mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tiani ya yaba tare da jinjinawa jami'an tsaron ƙasar da ya ce wannan nasara ta samu ne ta dalilin jajircewarsu. Cima Ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar ɗin bari mu je Ghana, inda idan an jima kaɗan ne za a ƙarasa zaɓukan da suka rage da ba a yi ba na ƙananan hukumomi da na mazaɓu a ƙasar da aka fara shekaran jiya. Ita dai hukumar zaɓen ƙasar ta nemi ahuwa kan kurakuran da aka samu da suka haifar da dakatar da zaɓukan a wasu wurare. Ga rahoton Fahad Adam daga Accra.
Sai dai tuni 'yan hamayya, musamman na babbar jam'iyyar adawa ta NDC, suka fara caccakar shugaban hukumar zaɓen, Madam Jean Mensa, inda suke zarginta da gazawa. Wasu 'yan ƙasar ta Ghana tuni suka jefa ƙuri'unsu, kuma sun yi fatan cewa sun yi zaɓe na gari, tare da kiran a fito a ƙarasa zaɓen da ya saura.
Ni ne mai Kano jikan Malam Sharubutu a ƙasar Ghana, Accra kuma Sabon Zango. Gaskiya na yi zaɓe yadda ya kamata, kuma na yi murna, kuma na yi farin ciki da yadda ba a wani tashin hankali, ba wani hayaniya, ba wani kace na ce. Yasa muna murna kuma muna taya su murna. Allah ya sa su haɗa hankulansu sai a yi aiki tare. In an haɗa hankulan an yi aiki tare, to wani lokacin wanda bai samu ba wata rana shi ma shi ya samu. To gaskiya mun samu labarin wuraren da ba kammala zaɓe ba, kusan an jima ma nake gani kamar za a yi. Ina ba su ra'ayin kowa ya fito ya yi zaɓe, saboda zaɓe dai shine incinka.
Sunana Alhaji Muhammadu Sarkin Maruka. Zaɓen da ya yi zawai da ya yi kyau. An ce wani wuri ba yi ba, wani ba su yi ba, su je su yi wurin, komi ya yi kyau.
A tarihin wannan zaɓe dai, tun lokacin da aka fara gudanar da shi a shekara ta 1988, ana samun ƙarancin masu fitowa jefa ƙuri'u, duk da yake zaɓukan na ɗaya daga cikin muhimman zaɓuɓɓuka da ake gudanarwa a ƙasar ta Ghana, amma da yawan al'ummar ƙasar na nuna halin ko in kula da shi, inda a wannan shekarar ma kamar a baya an samu ƙarancin masu fitowa zaɓen, sai dai an yaba da yadda aka gudanar da zaɓen lami lafiya, duk da dai ba a kammala shi ba. Wani bincike na shekara ta 2021 da cibiyar ci gaban demokradiyya ta Ghana, watan CDD, ta gudanar kan goyon bayan 'yan ƙasa don zaɓen shugaban ƙananan hukumomi da na mazaɓin ya nuna cewa sama da 7 cikin mutane 10 na 'yan ƙasar ta Ghana, wato kaso 76 kenan cikin 100, suna goyon bayan a ringa gudanar da zaɓuɓɓukan a ƙarƙashin inuwar tutar jam'iyyun siyasa, inda wasu suke ganin cewa yin hakan shine zai ƙara wa zaɓen armashi. Muhammad Fad Adam, sashin Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya, inda ma'aikatar gidaje ta ƙasar ta ce tana wani shiri na samar da dubban gidaje a ƙasar, cikin su har da gidajen da za a tanada domin tsugunar da mutanen da ambaliyar ruwa ta shafa. Ƙaramin ministan ma'aikatar ne, Alhaji Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, ya bayyana haka a tattaunawarsa da BBC. Sai dai ya fara ne da bayani kan taron inganta yanayi da aka yi a birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa a cikin wannan watan. Ga dai ƙarin bayanin da yawa abokin aiki na Yusuf Ibrahim Yakasai.
To, na farko dai na wakilci ma'aikatanmu a madadin babban minista, shi Architect Ahmed Dangiwa. Mu kuma a matsayinmu na wanda suke kula da ko kuma suke aiki tare da ma'aikatar muhalli, mun kalli abin da ake kira slum upgrades da kuma urban renewal. Wato mu ma muna da ruwa da tsaki na kawo matsala a harkar climate, yanayi. Saboda ka ga yanzu misali a gwata ɗin nan da ake yin ta a bata a lalace, ba a kwashewa, ba a gyarawa, ba a rufewa. Takan kawo matsaloli da yawa. Kaga ga sauro, ga abubuwa iri-iri wanda yake kawo. So yanzu muna ta ƙoƙari a gyara wannan ya zamanto duk lokacin da za a yi amfani da ruwa an san inda zai tafi. To duka an tattauna, kuma ita gwamnatin Najeriya ta ɗau nauyin duk abin da aka zauna aka yanke, ita tana ciki.
Babban abin da yake damun al'umma a Najeriya dangane da abin da shafi muhalli shine bayan ga harkar damuna, manoma, akwai batun ambaliyar ruwa da take cinye garuruwa, wanda wannan yana daga cikin tasirin sauyin yanayi da ake fuskanta. Takamaimai ko a Najeriya me za ku yi dangane da waɗannan, me kuka gano wanda za ku yi daga taron nan da kuka je na Dubai?
To ai abu ne na duniya gaba ɗaya. An fitar da resolution, wato matsayi wanda kowa zai ɗau nashi. Za a samar da ruwan sha, za a samar da muhalli mai kyau, za a samar da asibiti, inda babu ruwa za a samar da ruwa, inda ruwa yake over za a yi ƙoƙari a ga an fitar da lambatu, an yi abubuwa. Duk waɗannan ayyuka ne waɗanda aka riga aka ɗauko alkawari. Kuma abu ya shafi kuɗi, dole kowace ƙasa za ta ba da gudunmuwarta don a ci gaba da wannan. Wannan aiki na United Nation ne wanda ake cewa UN Habitat da kuma sauran NGOs da suke ba da gudunmuwa.
Wani tasirin muhalli ko tasirin sauyin yanayi shi misali ambaliyar ruwa da wasu abubuwa suna sa mutane su rasa matsugunin su rasa gidajensu. Kuna da wani tanadi wataƙila ku yi wani gidaje na musamman ku ajiye su idan an samu matsala mutane su je su zauna ciki?
A wannan ma'aikatar tamu ƙarƙashin shi minista Ɗangiwa, Allah ya ƙaddara masani ne akan harkar nan da an gama tsari. Akwai ayyukan da aka fara ba a gama ba, akwai kuma ayyukan da ba a ma fara ba.
Mu kuma mun fito da tsarin mu, za mu gama wannan ayyuka da aka fara ba a gama ba, kuma za mu yi ayyukan ma da ba a fara ba. Akwai abin da ake cewa social housing. Shi wannan na mutane ne marasa ƙarfi. So za mu zo mu ƙaddamar da su. Shi mai girma shugaban ƙasa shi ne zai zo ya ƙaddamar. Idan an gina, in Allah da za a zo kuma a ba mutane wasu kyauta za a ba su, wasu kuma za a rage musu ta yadda za su iya biya. Kowa dai zai samu, wanda kuma larura ta faɗa musu Allah ya sauke su ma za a ba su. Muna nan muna ta aikace aikace, amma in Allah ya yarda ina tabbatar maka da cewa farkon shekara za ga an zo an yi wannan insha Allah.
Al'umma da suna kokawa akan harkar gwamnati cewa har yanzu gwamnatin nan fa an rasa inda ta dosa. Mutane suna cikin tsanani da wahalhalu, kowane ɓangarori abubuwan kamar a ce ba sa tafiya daidai.
Gwamnati daidai take tafiya. Ka san idan aka ce mutum ya samu karaya aka zo za a ɗora shi, dole fa in kai tausaya mai to karayar nan fa ba za ta ɗoru ba. Ba wai tausayawa ta cewa ba a da jin kai ko wani abu, a'a, wato mun shiga wani yanayi. In ka jira nan gaba kaɗan za ka ga cewa komai ya tafi daidai.
Ƙaramin ministan ma'aikatar gidaje ta Najeriya kenan, Alhaji Tijjani Abdullahi Muhammad Gwarzo. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Nottingham Forest ta naɗa Nuno Espirito Santo a matakin sabon kocin ta kan kwantaragin kaka 2.5. Ya maye gurbin Steve Cooper wanda aka sallama ranar Talata. Santo zai fara aiki ranar Asabar a gasar Premier League da Forest za ta karɓa bakuncin Bournemouth. Mai sharhin wasannin Mark Taylor ya ce Santo ya nuna kwarewarsa lokacin da ya ja ragama Wolverhampton.
Both getting them up out of the Championship, where I think some fans were beginning to
Da ya kai su Premier League daga Championship, inda wasu magoya baya ke ganin abu ne da ba za su taɓa mantawa ba. Sannan kaiwa gasar zakarun Turai a karon farko, nan ma wani babban batu ne. 'Yan sanda da Chelsea na binciken wani ɗan kallo bayan tashi daga wasan da ta yi nasara akan Newcastle United a League Cup. Wani ɗan kallo ne ya ratsa filin wasa a guje je ture mai tsaron ragar Newcastle Martin Dubravka. Masu horar da ƙungiyoyin biyu Eddie Howe da Mauricio Pochettino sun ce irin wannan ɗabi'ar abin ƙyama ce.
I've always say the safety of players, coaches, managers.
Ina ta faɗa ko da yaushe lafiyar 'yan wasa da masu horar da tamola da alƙalan wasa da mataimakansa su ne mafi muhimmanci a kowane wasa. Ya kamata hana 'yan kallo shiga fili.
It's a scene that can put in danger the players.
Lamari ne da zai iya jefa 'yan wasa cikin haɗari, kuma za su ke takaicin faruwar irin wannan abun mai haɗari sosai. Ina fatan hakan ba zai ƙara faruwa ba. Liverpool za ta kara da Fulham, Chelsea da Middlesbrough a wasan dab da ƙarshe a Carabao Cup da aka raba jadawali a jiya Laraba. A jiya Liverpool ta dura ƙwallo 5-1 a ragar West Ham United. Fulham kuwa doke Everton ta yi a bugun penalty a Goodison Park. Chelsea ma bugun daga kai sai mai tsaron raga ta kai wannan matakin bayan nasara a kan Newcastle United ranar Talata. Za a fara buga dab da ƙarshe a gida da waje a Carabao Cup daga ranar 8 a kuma yi wasa na biyu ranar 22 ga watan Janairun 2024.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To da fatan masu sauraron mu za ku garzaya shafin namu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa. Yanzu haka babban labarin da ke shafin namu na cewa me yasa PDP ta kasa hukunta Wike. Akwai kuma labarin da ke cewa mutanen da suka samu mafaka a cocin Gaza na cikin fargaba.
A fagen wasanni ma mun wallafa maku labarai da ɗumi su. Akwai kuma bidiyo da Nadiya ta manyan mata. Duka a shafin namu za ku samu. To, ƙarshen shirin kenan wanda Muhammad Annur Muhammad ya shirya, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku. Suna na Rabi'a ta Kabarinka daga sashen Hausa na BBC ke cewa sai an ku.